Shehu wanda yake wanda ya haɗa wannan taro, dukkan ɗan uwansa, masoyansa da dukkan maƙotacin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da limamai da sharifai wanda ake wannan guri, kowa muna gaishe shi gaisuwa ta addinin musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shakka wannan munasaba ce kyakkyawa. Waɗannan su ne majalisun khairi. Wayi gari Allah ya kaddara wa mutum shigowa irin waɗannan majalisu, to ba shakka Allah ya nufe shi da alheri. Akwai dubbai miliyoyin mutane yanzu wani yana can a gurin caca, can kadarin ya kaɗa shi. Wani yana can yanzu lissafi suke yadda za su sata, barayi ne. Wani yana can jiri kawai ike yi yanzu a yi sallah ko ba a yi sallah ba ma ita fi filin bal. Je Shehu Ibrahim yana cewa ara kullum insani tuli bi muhabbati wa kullum wa laila wa daha bala'i. Ajiba yana ganin kowane mutum da kake gani a doron ƙasar nan an jarrabe shi da muhabba. Malam, dole ne, dole ko ka yi sharan masallaci ko ka yi ta kasuwa, wajibi ne sharan nan dai ya yi ta. Ara kulla insani tuli bi muhabbati, kowane mutum Allah ya ɗauki wani abu ya tura mar a ransa wanda shi ike gwagwagwa da shi har ya mutu. Wa kullum wa laila, malam, kowa da lailarsa a duniya, kowa da abin da ya sa gaba. Wani yanzu yana nan ba ji ba gani, ya sa siyasa ne a gaba kurum. Ita ce cinsa, ita ce shansa, da ita yake tafiya, da ita yake munajati da Allah. Domin kuma sai Allah ya taimake mu, sai zama nahiyar da Allah yake so ya sa mu a ciki. Aka ji shehuna Shehu Yusuf Nabahani yana cewa wa bi ahlil abai anta Aliyu Hasanu wal Husain wa Zahra. Kaji taragon girma, kaji nahiyar girma. Wani waɗanda Allah ya rubuta musu arziki sarmadi, za ka ga kullum abin da Allah yake so shi suke so. An tambayi Shehu Tijjani, ya za a gane Allah yana son mutum? Ya ce, hanya ɗaya ce kurum. Alamar Allah yana son mutum kawai a ga yana son ya ajiye shi a inda yake so ya ga bayansa. Inda duk baya so ya ga bayansa ba za a gan shi a gurin. An yi arziki. To yanzu irin nan gurin, irin nan ne Allah yake so ya ga mutane, ya ga bayi. Ya ga sun zo, ba ciniki ne ya haɗa ba a nan ba, ba neman wani abu ne ya haɗa ba a nan ba, ba wata sabga ce ta siyasa nan ta haɗa ba a nan ba, ba bayanin yadda za a yi matsaloli an ɗauke tallafin man fetur muna so mu haɗa wata ƙungiya mu je gun wani gwamna ko wani abu mu je mu nemo tallafi, duk ba shi haɗa mu ba. A cikin wannan ma'azan ɗin, a cikin wannan yanayin, a cikin wannan lokacin da wani shi kawai muradin sa lailarsa shine ya fi ƙarfin abinci. Ko ba ka bane? To mu kuma sai Allah ya ce ku zo don neman tarakin imani cikin mahabba. Mahabban ma ta jauharin da nan ne ce. Wannan maulidi ne na Sayyidatu Nisa'il Alamin. Ai haka. To saboda haka gaba. To saboda haka yanzu nan mun taru domin girmamawa ban girma ga maɗaukakiyar baiwa, ga maɗaukakiyar sarauniya wacce take Allah ya tattare girma kaf a ɗakinta. Allah ya tattare matsayi wacce ta rabauta da sirrin da wani mahaluki bai rabauta da shi ba a duniya, ita ce Sayyida Fadimatu Zahra. Malam, ai kowa ina jin fifikon manzon Allah cewa shine sayyidu walad Adama, da kansa ma ifada ya ce ana sayyidu walad Adama wala fakhara. Kuma da kansa ya ce ana akramul khalqi ala Allah. Duk gurin Allah ba kamata ya faɗa. Shine wanda Allah ya ce ba annabin da zai zama annabi sai ya sallama wa annabi Muhammadu. Shine wanda ake kiransa baharu anwarika wa ma'adinu asrarika wa lisanu hujjatika wa arus mamlakatika wa Imamu hadratika wa khatimi anbiya'ika. Wannan shine annabi Muhammad. Yanzu shugaban nan wanda in dai kaga mutum ya shiga aljanna to ya samu annabi ya yarda da shi. Billahi allazi duk mutumin da ka gan shi aljanna annabi ne yadda. An kaga mutum a wuta to ya saba wa annabi, ko ya saba wa shugaba. A cikin yan wuta ma, yan wutan ne zaka ji suna faɗa. Ina zagin ɗan uwansa yana cewa ya batar da ni ga barin tafarki madaidaici. Ina ma a ce na bi manzon Allah dan tsira. Wannan kasaitaccen bawa wanda Ubangiji ya tattare martabobi a da'irarsa gaba ɗaya. To wacce muka taru a nan fa yarsa ce, kuma yar tasa Allah ya rubuta kunzumin zuri'ar annabi a nan za su kasance. Waɗanda yana ɗakin Sayyida Ummu Salama sai ga mala'ika Jibrilu ya sauka. Ya zo da saƙo daga fadar Allah. Inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tadhira. Ya Sayyida Ummu Salama a zaune ya ce aje a kirawo Nana, kirawo Sayyidatu Nisa'il Alami. Dama ga ɗakin Nana Aisha, ga ɗakin Sayyida Saudatu, hanya a tsakiya, bayan ɗakin su a nan ɗakin Nana Fadima yake. Kirawo ta, sai ga ta nan ta zo. Yace a kirawo Imamu Ali. Aka kirawo shi. Yace a kirawo min ƴaƴana guda biyu, Al-Hasan wal Husayn. Suka zo, Sayyidi sa Sayyidina Ali a ɓangaren bayansa, ya sa Nana a damansa.
Ya sa Hassan da Husaini a gabansa, ya ɗauko bargon ya kifa a kansu. Ya ce, Ubangiji ka ce ba abin da kake nufi sai dai ka tsarkake ni da 'ya'yan gidana. To ga mu mun hallara. Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Ga su ya Annabi Muhammad. Kenan. An ce a wata ruwaya sai da Ummu Salama ta kama za ta shiga. Sai dakatar da ita. Dakata. Ni ma ina cikin ahalinka. Ya ce ƙwarai, amma wayannan alisu. Wayannan kina kan wani alheri babba. Ba Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Kuma ba ƙanana ba ne, amma wayannan duk mutumin da yake da mukami in ya zo gaban waɗannan bai zama komai ba, kamar ƙwayar zarra yake. Allah ba mu albarkarsu. To ita sayyida ita ce kan ahlul bait, sayyidatu nisa'il alamin. Duk sahabban annabi ba wanda jigajigan nan ba wanda bai burin ina ma ya auri sayyida Fatima. Amma in ya tambayi shugaba sai shugaba in shiru. Shiru. Wancan ya zo, wancan. Ana Aisha ta ce ba makhlukin da ke kama da annabi kamar ta. Kamar sayyida Fatima. Allah ƙara mata yadda. Allah ka ba mu albarkacinta. Allah ka ba mu albarkacinta. To shikenan. Idan sayyida Fatima ta zo, dan shugaba yana zaune, malam idan sayyida Fatima ta zo, sai ya tashi tsaye. Akwai mukamin da ya kai wannan? Sai kuma ya riƙe ta, ta zauna. To daga nan ba zai kuma magana da kowa ba sai ta tafi. Duk mukamin ka ba zai ma magana ba. Yanzu yana magana da sayyida ne kurum. To ta magana da ita, ta magana da ita. Me ya faru? Ta rana ya dawo daga yaƙi. Ya shigo sayyida ta tare shi. Wata baiwa Allah da ake kiranta Atika. Zo ta ce da Sayyidul Wujud, ya Rasulallah, da na yi wani mafarki ya gigita ni mafarkin na firgita. Wani irin mafarki kika yi? E, mafarki na yi an zo an yanki naman jikinka, an ɗora mu akan cinyata. Amilu zati sai i murmushi, yace ‘'yata ce na za ta haihu. In ta haihu wannan ɗan shine jikin nawa da kika ga anya. Za ki ɗauka ki ɗora akan cinya kiki rere. Na ce za ta haihu. Malam ka ji irin mukaminsu. Ba a wasa da su. Girmama su ake yi. Su ne waɗanda Allah ya manzo Allah ya ban mana amanarsu. Ina cewa na ban muku guda biyu wanda in dai kun riƙe su ba za ku bace ba a bayana. Da farko shine littafin Allah, na biyu kuma a ‘'yan ɗaki, ‘ya'yan nana. Fanzuru kaifa takhlifuni fihima. Ku tsaya da kyau ku lura ya za ku zama halifofina a cikinsu. Ni ba ku ga yadda nake musu ba. Ba ku ga yadda nake musu ba. Kowa ya ga yadda yake musu. Gaban halitta yana huɗu ba, ina kan mumbari. Ga Sayyidina Hassan ya fito kamar yadda yaron nan ya fito ga misali. Kamilin zati da ya daga kai ya hango jikan nan nasa, sai dakata da huɗu bai ya sauko daga kan mumbari, ya je ya ɗauko shi ya hau da shi mumbarin ya ci gaba da huɗu ba.
Ya cewa ibni haza sayyidu, wannan ɗan nawa ba ƙaramin shugaba ba ne. Allah ka ba mu son su, ba mu imani da su, Allah ka ba mu albarkar su. Su a cikin haske suke yawo. Wannan nuru ɗin nan ɗan yake da zatin Nana Sayyida Fatima. Yanzu baka ga lokacin da zai wafati, Sayyidul Wujudi ita ya kirawo ya gaya mata magana a kunnenta, ta fashe da kuka, ta fashe da kuka. Malam, bayan da ta fashe da kuka sai ya kuma kiranta ya gaya mata magana. Daga nan sai ta sa murmushi, ta dinga murmushi, ta dinga murna. Ana Aisha ta ce na kasa tambayar ta, na kasa tambayar ta menene abin da shugaba ya gaya mata ta yi kuka, me abin da ya gaya mata kuma ta yi murmushi. Dama ta faɗa, in ji sai da Aisha ta ce ba za ka taɓa ganin wanda i kama da manzon Allah irin nan babu. Ta ce babu duk duniya, kuma duk ɗan uwanta dama sun ƙare. Sayyidi Ibrahim ya tafi, Sayyida Ruqayya ta tafi, Ummu Kulsum ta tafi, Sayyidi Abdullahi baya nan, At-Tayyib baya nan, At-Tahir baya nan. Allah ya ce wannan tauraruwar ita nake nufi, fito duniya domin nasalin manzon Allah ya dangana har zuwa tashin alkiyama. Allah ya ce kan a tashi alkiyama duk wani dangi da ka sani a duniya sai an nemi bakin zarensa ya bace. Dangin da bakin zarensa ba zai bace ba sai nawa, sai dangin Sayyida Fadima. Saboda haka wallahi farin ciki ya tabbata a gare mu, farin ciki ya tabbata a gare mu. Mun samu alkhairi babba da wannan haɗuwa mai ɗumbin albarka, mai ɗumbin tarihi. Mun samu albarka ta saduwa a wannan majalisi. Allah ya sa manzon Allah ya farin ciki da mu a cikin wannan haɗuwa tamu mai ɗumbin albarka, mai ɗumbin tarihi. Wanda duk izo wannan guri Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatarsa. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ce wai ba za ku taya ni murna ba? Ina me za mu taya ka? A mun taya ka murna lokacin da ya auri Sayyida Ummu Kulsum yan na Fatima. To ai mun taya ka murna, ya ce sai kun ƙara taya ni wata murna ta musamman, saboda manzon Allah ya ce duk mutumin da duk duniya bakin zaren kowanne da nasaba sai ta bace ba a yau Allah ya min alfarma na shiga cikin wannan nasaba. Haka Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokaci babu shi yanzu ga ƙarfe 4 ta yi. To dama kuma asali ƙarfe 2 aka ce mana za a yi wannan taro. To bisa al'adar taro kuma ka san ɗan adam nauyi ne da shi. Kuma gashi yanzu an haɗu, ina so Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkar ahlul kisa'i. Yan bargon nan Allah ya ba mu albarkar su. Jama'a, jikokin annabi ba abin wasa ba ne. Wannan baiwar Allah lamarinsu ba na wasa ba ne. Na ba da kissa Shehu Ahmadu Abul Fathi, kowa ya san danganansa da manzan Allah ko? An san rikakken sharifi ne, jikan manzan Allah ne. To akwai sanda yana karatu a lokacin ina neman ilimi, ina shekarun tasowa, ba a cewa da su yara, yana shekarun tasowa a Zaria gidan ma'aji Ishaq, nan yake hidima, nan yake koyan karatu.
To da asuba Shehu Ahmadu Abul Fatahi zai ɗauko shi tsintsiya, sai ya share daga farkon lokacin zuwa ƙarshen sa makaranta. Kenan kullum aikin kenan. Sannan a zo a zauna a saurari karatu, a karatu. Doran nan ma'aji Ishaqa ya fito, ana Sayyidi Ahmadu Abul Fatih yana zaune, sai ya kalle shi da kyau, sai ya ga wato rigar jikinsa ta gama gajiya, rigar jikinsa ta tsufa, rigar jikinsa so take a canja ta. To da aka tashi daga makaranta sai ya ce a dakata, sai ya shiga gida, sai ya shiga gida, sai ya je ya ɗauko riga, ya ɗauko riga mai kyau, sai ya ba wa Shehu Abul Fatih. Ya ce, kaga wannan rigar? Kaga rigar jikinka ne tana buƙatar a canja ta, kuma an zo an zauna karatu rigarka ta yi dauɗa, nake so a canja wannan rigar a saka a jikinka. Malam, a ranar da ya ba shi rigar nan, da dare ma'aji Ishaqa ya kwanta, yana kwanciya sai ga Sayyida Fadimatu Zahra ta ce, na zo ne don in maka godiyar alherin da kai min ɗazu. Eh? Sai dai na ganin ta kawai. Ina gode abin da kai min. Ya tambaye ta ya ce, sai da wani abu ne? Ka ba ni riga ɗazu na a jikina. Abba, ai kan asuba ya fito waje. Ya zauna a kan mambari ina jiran ya ga ta ina Sidi Ahmadu Abul Fatih zai bullo. Tun kafin ya zo dama tuni ya yi sharar da Sidi Ahmadu yake yi. Tuni yi shara, duk wanda ito so sai a ga ma'aji haka yana shara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru yau? Alan can sai ga yau Ahmadu Abul Fatih ya danno. Ina zuwa ice, yi min afuwa. Ban san waye kai ba. Ban san waye kai ba. Yi min afuwa. In sai dinga tsuma. Dalilin tashi Shehu Ahmad kenan daga Zaria. Bar wannan guri kuma saboda ba karatun ma ba zai yiwu ba. Ya rasa ina zai saka shi. Ya ga sai da faɗi ma ra'ayin aiki.
Salatu wa salam bintu Rasulullahi.
Ai ce wannan ya kuɓuta gabarin wuta. Ya ce da Sayyidina Ali, duk wanda yake son ka dan aljanna ne. Duk kaga mutum yana kin ka munafiki ne. Afaka. Kuma manzon Allah ranar Gadiru ya ce, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Ba mu albarka da ba mu albarkacin lokaci yayi, za mu tsaya a nan gurin. Karancin lokaci kuma Allah ya kai mu wani lokaci a sake haɗuwa wannan taro, Allah ya sanya albarka cikin su. To ai ita yanzu kisan Madina ai sai dai mai addu'a Allah ya kai mu. Ai kana dawowa aka ce juya sai ka kuma koma Madina fa. Allahu akbar.
Wayo Madina. La ilaha
Madinatu khairul khalqi daibatu azam ladi ilahi alamin wa abkham mahallatu nasarul Mustafa wa junudihi wa ansarihi fa huwa an-nabiyul mu'azzam. Yau ya ce wa fiha mamarrul lin nabi. Har ka manta annan hanyoyin da annabi ya tafiya annan suke. Min al-buqatul ulya min al-bait a'zam Nan gurin ta fi Baitul Ma'mur, ta fi al'arshi, muƙamin Madina. Baka taɓa zuwa ba, to ka dinga sa goshinka a ƙasa kullum. Taimake ni ya Ubangiji ka sada ni da Madina. Wallahi tallahi nan komai yake. Ra'ayil ayn za ka dinga ganin hasken Annabi yana tashi. Sai mu Madina. Ga ɗai ba nan, ga baki'a, shiga sayyada tana nan. Nan da ake maulidin nata. Kana shiga ga raulata nan tana fuskar. Suke nan ce komai.
Ana raba mana hankali. Wasu ce tana rauda, wasu ce tana bakiya in ka shiga wannan wajen inda askara nan suke, wasu kuma ce suna tana gidan Imam Ali.
Eh, ai an yi maganganu da yawa. To amma dai gaskiya magana da take mafi ƙarfi, sayyida tana nan a baki'a. Nan Imamu ya binne ta. Ranar da ta yi wafati. Ta yi mata hidima. Daga wani sabon abu ran nan bata san wannan abu. Sayyida za ta ɗauki tagwayen nan ko da su raudan manzon Allah su je su yi ziyara. Dama ya gaya mata wata 6 za ki ƙara a duniya ki taho. Zan baki a duniya ba. Malam ta dinga munna saboda ita rabbaniya ce. Yanzu a ce ma wata 6 za ka bar duniya kai munna? Eh, ba daina cin abinci za ka yi ba? Ka je ma mutuwar ta afko ma lokaci bai yi ba. Amma ita munna ta dinga yi, ta dinga jin daɗi. Nan da ta yi wa 'yan tagwayen wanka, shirya su, ita ce ku tafi ziyara ku kan. Eh, da yau ba za ki ba. Shiru, ɗauko mata wasu kayanta wanda shugaban talikai ne da hannunsa ya bata. Ɗauka ta sa su ta yi alwala, laraka a biyu, ta kwanta sai ta koma ga. Da haka sai da akan yi maganganun ina take, ina ne makwancinta. A nan dai a baki'a in ka shiga aka ga wata wani wanda akwai ƙubba ma a kai, ai duk ƙubbobi ne a kansu a da. Ƙwarai kuwa, ta farkon nan samanta kuma ummahatul mu'minin. Saboda an faɗi cewa to ai lokacin da ta yi wafati ana cikin duhun dare ne kuma ana ruwan sama. Wannan lokacin Imamu ya binne ta. A ƙara mata yadda, a ba mu albarkacin, a ba mu albarkacin. Ko a ina ma dai take, sai masoyanta ne. Eh, muna son ta, muna son ƴaƴanta. Eh, muna son ki sayyida, muna son ƴaƴanki. Har mu a tashi alkiyama muna nan tare da ku. Kamar yadda Annabi ya ce mu so ku, girmama ku, ba ku haƙƙin ku. Haka nan duk sahabban Annabi muna son su, muna girmama su, muna son su saboda hidimar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa wannan Alhaji Shehu da alkhairi, ga Khalifa ɗan uwana Khalifa Ibrahim, Allah ya saka masa alkhairi, wanda kuma bai taɓa zuwa Madina ba anan Allah ya mai da shi, wanda suka je Allah ya mai da su, wanda bai taɓa zuwa Madina ba Allah ya kai shi, Allah ya kai shi. Dan kira ne. Wanda kuma ai wanda ya taɓa zuwa shine akan gaba, shine ya san me ake ciki. Wanda bai taɓa zuwa ba bai san me ake ciki ba. Dan baka taɓa zuwa ka ji kanshin manzon Allah ba, muraran zaka ji shi. Wannan kanshin ba wai na turare ba ne. Ana shiga babu salam zaka ji tashin kanshin manzon Allah. Zaka ji wani sanyi a jikinka da ba irin na duniya ba ne. Ai nan gun ba duniya ba ce. Da ka shiga nan, Shehu ya ce wa adkhulu jannatin na'im. Kun ganni a cikin jannatu adinin da jirimin tatal anhar. Wallam amut, kuma ba mutu ba, ban ji komai ba. Yace biyum da habibi za ku mu gayatun na'am. Ƙarshen ni'ima kenan. Allah kai mu barkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai addu'a.
Allah ya sa aka washe da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara lafiya, ya maimaita mana, ya ƙara mana lafiya, lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Kafin malam ya addu'a, jama'a, abin da malam ya faɗa a taƙaice, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ahlul baiti ka safinatu nuhi. Ahlul baiti na manzon Allah ya kwanta su da jirgin annabi Nuhu. Duk wanda ya shiga wannan jirgin na annabi Nuhu ya tsira. Ko menene shi kuwa, ko waye shi, inda ya shiga wannan jirgin na annabi Nuhu ya tsira. Wannan shikenan. In mutum ya fahimci abin da aka faɗa, walillahi alhamdu. Ko bai fahimta ba, sai je ƙara tambaya. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shau da ya haɗa wannan majalisi, Allah ka saka masa da gidan aljanna, ka biya bukatunsa, ka yi riko da hannunsa. Allah ka yi riko da hannunmu gaba ɗaya, alfarma annabi Muhammadu. Allah ka kai mu Madina, Allah ka kai mu Madina, Allah ka kai mu Madina danna na Fatima. Sallallahu alaihi wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم انك عفو كريم فتحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسالك عافية وعافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم برحمتك عمنا وقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين والكرام الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وعلينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عن ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، لله رب العالمين.
Tashi a yi.